Baki san sunana ba ne? Ai ni ba a gaya min gaskiya.
Ba a gaya miki gaskiya?
Kwarai da gaske.
Wata rana duniya za ta faɗa miki gaskiya.
Samari, sanar da huta. Samari, wata buƙata nake da ita. Shin ko za a samu ƙwaya da allura a wajenka?
Akaramakallahu. Ban gane me kake tambaya ba, akaramakallahu.
Abin da nake buƙata, ko za a samu ƙwaya da allura a wajenka?
Wai akaramakallahu, an daɗe akan system ɗin ne ko yanzu aka shiga ne, akaramakallahu?
Wannan system ɗin an daɗe a cikinsa. Ita nake da buƙata yanzu zan samu a wajenka, ka taimaka.
Za a samu, akaramakallahu. Ko me za mu iya muku darajar ma'aiki, ba ma rena ku mu, saboda addu'ar ku bijahi sayyidul wara, akramukallahu, tana kare mu. Ko me ka ce mu ma mu za mu yi ma, akramukallahu, gata. Ma ka ɗan saye saboda ka san akwai 'yan na uba. Darajar ma'aiki, akramukallahu, mu addu'ar ku muke buƙata bijahi sayyidul wara. Allah zai kare mu mu ma.
Allah, na gode.
Ni nake da godiya, akramukallahu.
Allah ya albarka.
Darajar ma'aiki. Allah ya tsare. Ba komai, ba mamaki ma alheri ne da kawo wannan. Wannan daga ganinsa bawan Allah ne, Allah wallahi. Amin dan girman sayyid sadaci. Allah mai iko. Ba mamaki ma wani nasibin ne ma shi yasa Allah ya turo mun da wannan malamin. Saboda in ga irin wannan malamin mu ba za mu kai in kare na su ma wallahi ka kwana a kiyama kuwa. Saboda ni yanzu da na ba wa ma'aikaci kuɗi na, gwara na ɗauka na ba wannan malamin kuɗi na. Allah wallahi wannan ma'aikacin na zuwa in ware inda ke ƙasa kawai in yage, in Allah ya yi kuma ya kama ni shikenan, aran ma ya aiki, Allah dole a sako ni. Allah ya tsare malam. Kai wannan fa ya ban mamaki Allah wallahi.
Ki shiga ki je ki kai mata irin allurar da take yi wa kanta, mu kuwa allura irin ƙwayoyin da take shayar da kanta shi ki je ki kai mata.
Allah gafarta malam. Kai da ‘yarka, na kira ta ka bata da hannunka.
Ba zan so in sake ganin ta ba. Zan so in sake buɗe ƙwayar idona in ga ‘yata da na haifa a cikin cikina a gabana. Idan har zan buɗe idona in ganta, musifa da bala'i da tashin hankali da yake kwarzaba ta a cikin zuciyata, ba na tamanin a duniyan nan akwai wanda zai iya jure wannan bala'i idan na ganta. Wannan irin ƙwayoyin da take sha ne, irin allurar da take wa kanta ne na je na siyo mata.
Maimakon ta fita ta je ta siya, ta yi a gaban wani ikwaikwaya, ta zama ita ce sula ta koyar wani a dalilinta, to na kwammace in je ni in so mata in kawo mata duk abin da take buƙata tana cikin ɗaki. Kawo mata ba sai ta fita ba, inda ta yi tafalilin zubar da mutunci na, inda ta wulaƙanta ni a duniya, ta zubar da mutunci na ta take shi. Na baya ba na buƙatar gaba a sake. Ki je kawai ki kai mata. Don kada ta fita waje ta je ta zubar min da mutunci na kamar inda ta zubar min da mutunci na a baya.
Wani abun mamaki, ka duba manyan malamai da manyan ma'aikatan gwamnati da shugabanni, wai su ma duk a cikin shan wannan harkokin ƙwayan nan suke. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wai sai a gaya min ta yaya ƙasa za ta zauna lafiya? Shi yasa fa ko ta ko ina fa ƙasa ta rikice fa, kowa fa. To billahi lazi kuma ku sani rikicewar ƙasar nan ba ga talakan ba, ba ga mai kuɗin ba, ba ga shugabannin ba. Ko ta ina ta lalace, ta taɓarɓare, ta zama jaga-jaga.
Gaskiya tsakani da Allah, kuka a halin da muke ciki a yanzu ba zai mana wata rana ba, ba shi da wata fa'ida a tare da mu.
Malam, malam, dole na yi kuka. Wallahi, na yi wallahi gara ɓarinta.
Kai, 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 kai. Kyauta ba. Ai baki san dalilin abin da Allah ya sa Ubangiji ya ƙirƙiri halittarta. A cikin miliyoyi, a cikin miliyoyi halitta ya waro ta ice ita yake buƙata ya halatta ya sako a cikin duniya. Baki san dalilin haka ba. Abin da na sha gaya miki shine dai zan gaya miki a yanzu. Dukkanin musiba, dukkanin bala'i, duk wani abu da kika sani wanda yake samun mumini ko kuma musulmi a duniyarsa, wani alheri ne ko wani buɗi ne a tare da shi gobe da kiyamarsa. Da yawa mukan yi kuka akan wata damuwa, wannan damuwa kuma ita ce tafi mana. Shi yasa Allah Ubangiji ya zaɓe mu, ya saka mu a turba ta Islama, ya sa muka yi imani. Kuma Ubangiji a cikin irin gwamnatinsa, a cikin irin gwamnatar Ubangiji, ya khurujul hayya min al-mayyiti wa yakhrujul mayyita min al-hayy. Ubangiji ina iya sarrafawa duk inda ka kai da kyau da ɗabi'a, sannan ya fitar da wani mara kyau a jikinka. Duk inda ka kai da lalacewa da ɓaci, sai ya fitar da wani mai kyau a jikinka saboda irin gwaninta ta sa. Kuma dukkanin abin da Ubangiji ya yi da dalilinsa. Allah Ubangiji ya sha jarrabar bayan Allah gingin gingin da ‘ya'yaye marasa kirki irin wacce mu aka jarrabe mu da ita. Kuma suka haƙura. Ki dubi annabin Allah, manzo wanda yake manzo ne a cikin manzannin Allah, ina cikin ulul azmi minar rusul, manya-manyan manzanni guda biyar wanda Allah Ubangiji bai yi kamar su ba, yana cikin su Annabi Ibrahim. Haka Allah Ubangiji ya jarrabe shi da mahaifi ko ku ɗan uwan mahaifi kamar inda wasu malamai suke faɗa. Gunki a matsayinsa na manzo, gunki yake ɗora masa a kansa yi talla, amma saboda tsananin biyayya da take kansa na mahaifinsa bai ce ba zai yi ba, amma in ya ɗauka sai ya tafi yana talla ina cewa wane ne zai sai abin da ba zai amfane shi ba. Hakanan Annabi Ibrahim zai je ya gama yawo da gunkin nan ya dawo bai sai da komai ba, ya haƙura. Daga ƙarshe da Annabi Ibrahim ya jure, me Allah yi masa? To don haka karki sake yin Allah wadai akan haihuwar wannan yarinya Lami da muka yi. Ba mu san me Allah yake nufi da mu ba, ya jarrabe mu da ita. Addu'an nan dai da muke yi ita ce za mu yi ta yi har Allah Ubangiji ya sa wata ran Allah ya dube mu ya karɓi addu'an mu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Da ka azurta ni da miji na gari. Allah na gode maka. Da ka azurta ni da miji na gari mai yadda da ƙaddara. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Allah ka ba mu cin ikon wannan jarabawa.
Ba komai, share hawayenki.